Masu kallon gidan talabijin ɗin Unity TV, barkamu da sake saduwa da ku a yau a cikin shirin namu na jaridunmu a yau. Kamar yadda kuka sani, shirin jaridunmu a yau shiri ne da ke sanar da ku wato ababen da ke faruwa a cikin gida. Kana kuma muke duba wasu daga cikin kanun labarai da jaridunmu na cikin gida ke wallafawa a kowace rana. Masu kallonmu, yau take wato Alhamis 15 ga watan Satumban shekara ta 2022. Ni ne naku Bashir Musa, kamar yadda muka saba dai cewa idan kun shirya, da farko za mu yayi kallabin shiri ne da jaridar Daily Trust. Jaridar Daily Trust a yau ta wallafa wannan labari da ke cewa wato shugaban ƙasa Buhari, shugaba Buhari zai gabatar da kasafin triliyan 19.76 na kasafin 2023 a watan Oktoba, a cewar wato kakakin shugaban majalisar wakilai a Femi Gbajabiamila. Idan kuka duba shafi na 24 za ku ga cikakken wannan labari. Kazalika a yau jaridar na Daily Trust ta wallafa wannan labari da ke cewa Najeriya da kuma ƙasar Faransa sun sanya hannu akan wani yarjejeniya na wato euro miliyan 25 domin samar da makamashi ko kuma na ce wutan lantarki. Idan kuka duba shafi na 24 za ku ga ƙarin haske. A yanzu za mu duba babban labarin da ita jaridar Daily Trust ne ta wallafa a wannan rana dangane da batun kiraye-kiraye na a samar ko kuma a ƙirƙiro da 'yan sandan wato jihohi. Idan ba ku manta ba, a makon da ya gabata a ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya sun yi zama inda suka cimma yarjejeniya cewa fa a samar da 'yan sandan jihohi domin tallafawa 'yan sandan tarayya wajen samar da tsaron rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. Ga waɗannan ƙungiyoyi da ita jaridar Daily Trust a yau ta rahoto su da ke cewa akwai da farko akwai wannan ƙungiyar ACF, wato Arewa Consultative Forum, da kuma NEF, da kuma Afenifere, da kuma Pandef sun goyi bayan kiran da wato ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya suka yi da kuma sarakuna na samar da 'yan sandan jihohi. A wannan labari na shafi na 4, idan kuka duba za ku ga ƙarin haske dangane da wannan wato a goyon baya da waɗannan ƙungiyoyi suka nuna na a samar da 'yan sandan jihohi. Ba za mu karkare ba sai mun duba wannan labari da ke cewa da ke shafi na 31, inda wato a shugabannin jam'iyyar PDP a yankin kudu maso yammacin ƙasa sun gana da Atiku, inda suka buƙaci cewa Ayu ya yi murabus daga kujeransa na shugabancin jam'iyyar PDP na ƙasa. Wannan labari na shafi na 31 kamar yadda na ambata. Labari na ƙarshe da za mu ɗauka cikin jaridar Daily Trust a yau na cewa 'yan sanda sun kashe wasu masu garkuwa da mutane a yayin da suke wato tsakiyar raba kuɗin fansa da suka karfa. Wannan labari na shafi na 29 na ita jaridar wato Daily Trust. Ina ka iyakan abin da za mu ɗauka a cikin jaridar Daily Trust kenan. A yanzu kuma bari mu ɗauki jarida na gaba wanda ita ce jaridar Daily Sun. Jaridar Daily Sun a yau ta wallafa wannan labari da ke cewa inda ta rawaito shi shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC, inda yake cewa wato hukumar tashi ta INEC na wato a cikin matsi na abin da ya shafi gabatar da zaɓe mai zuwa, inda yake cewa fa akwai wasu ƙalubale da ita hukumar ke fuskanta a yayin gabatar da wannan zaɓe na 2023 mai zuwa. Wannan labari na shafi na 6 na ita jaridar Daily Sun. Babban labarin da jaridar Daily Sun a yau ta wallafa labari ne da ya shafi wato ganawa da shugabannin wato a jam'iyyar PDP yankin kudu maso yammaci suka yi da Atiku, inda jaridar ta wallafa labarin da ke cewa gwamna Makinde da kuma sauran shugabannin wato a jam'iyyar PDP a kudu maso yammacin ƙasa sun baiwa Atiku wato sharuɗa, a inda suka doge cewa sai fa an cire shi shugaban jam'iyyar na ƙasa Iyorchia Ayu, a inda kuma a gefe guda shi Atikun, wato ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP kenan, yake cewa suna gudanar da aiki ne a yadda wato kundin tsarin mulkin ita jam'iyyar ta PDP ta tanadar. Wannan labari na shafi na 26 a cikin ita jaridar wato a Daily Sun.
Gaba kaɗan ga wannan labari a shafi na 28 na ita jaridar Daily Sun da ke cewa, wanda ya fito daga ita hukumar bada agaji na gaggawa na ƙasa kenan, wato NEMA, inda take cewa ambaliyar ruwa ya kashe kusan sama da mutum 300 a wannan shekara na 2022, inda kuma kusan mutane 200 suka rasa matsugunansu a jihar Benue. A wannan labari na shafi na 28. A shafi na 27 labari ne da yake bayani akan wato yajin aikin a ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU dangane da abin da ya shafi wato zanga-zanga da wato ƙungiyar ɗaliban Najeriya ta NANS, inda ta yi barazanan kulle dukkanin wasu ma'aikatu a Najeriya, inda ta kai wato zanga-zanganta a Ibadan. Wannan labari na shafi na 27. Kazalika ga wannan labari da ke cewa tsohon Sufeta General na 'yan sanda Musiliu Smith ya yi murabus daga mukaminsa na shugabar hukumar 'yan sanda. Wannan labari na shafi na 4, kuma wannan labari shine labarin da za mu ɗauka na ƙarshe a cikin ita jaridar a Daily Sun. Yanzu kuma za mu ɗauki jarida na gaba, wanda ita ce jaridar The Nation. Jaridar The Nation a yau ta wallafa wannan labari da ke cewa gwamnatin tarayya za ta tallafa wa mutane wato 800 da kuɗi miliyan 40 a jihar Zamfara. Idan kuka duba shafi na 27 za ku ga irin nau'ukan mutane da za su sami wannan tallafi daga gwamnatin tarayya a jihar Zamfara, da kuma dalilin da ya sa gwamnatin tarayya za ta tallafa musu da wannan kuɗaɗe da ya kai wato naira miliyan 40. A gefe guda kuma wato musamman a shafi na 8 na ita jaridar The Nation na cewa shugaba Buhari zai gabatar da kasafin wato 2023 a wata mai kamawa, a wata na gaba kenan. A wannan labari na shafi na 8. Kazalika ga wannan labari a shafi na 4 a fannin abin da ya shafi siyasa dangane da batun zaɓen 2023, inda jaridar The Nation ta wallafa wannan labari da ke cewa gwamna Akeredolu da kuma Adebayo sun jagoranci ko kuma an naɗa su jagororin wasu wato tawaga na shi ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC Bola Tinubu. A wannan labari na shafi na 4. A jaridar The Nation ita ma ta wallafa babban labarinta ne dangane da abin da ya shafi wato ganawar da shugabannin jam'iyyar PDP yankin wato kudu maso yammacin ƙasa suka yi da shi ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ta PDP wato Atiku Abubakar, inda har wa yau ita ma ta wallafa labarin da ke cewa su ma shugabannin sun doge cewa fa lalle fa sai wato Ayu ya yi murabus daga kujeransa, inda a gefe guda kuma wato shi a musamman shi gwamna Makinde ne ya faɗa wa Atiku na cewa fa lalle fa sai an ƙara fasalta yanayin yadda jam'iyyar take wato gabatar da ayyukanta, kuma sai Ayu ya yi murabus daga wato a kujeransa na shugabancin ita jam'iyyar ta PDP na ƙasa. A gefe guda kuma a hukumar wato tattara harajin Najeriya, wato hukumar tattara harajin tarayya wato FIRS kenan, hukumar tattara haraji na ƙasa ta bayyana bayanai ta yadda wato ake rasa wasu kuɗaɗen haraji. Idan kuka duba shafi na 8 na ita wannan jarida na The Nation za ku ga cikakken bayani. Sai wannan labari da za mu duba a ƙarshe a cikin ita wato a jaridar The Nation, labari ne da sauran jaridun su ma suka wallafa da ke cewa wato shugaban wato hukumar 'yan sanda ya yi murabus. Wannan labari na shafi na 5 na ita jaridar The Nation. Masu kallon mu, ba za mu karkare shirin ba har sai mun ɗauki jarida na ƙarshe, wanda ita ce jaridar wato a Vanguard. Jaridar Vanguard a yau ta wallafa wannan labari da ta wallafa shi a shafi na 4 da ke cewa hukumar zana jarabawar JAMB ta buƙaci da a ƙara kuɗin yin rijistar rubuta wannan jarabawa zuwa wato naira 5,000. Wannan labari na shafi na 4 Na ita jaridar wato a Vanguard. A gefe guda kuma gwamnatin tarayya ne ke cewa wato tsohon matatan tacin mai da ke Port Harcourt zai fara aiki ne ko kuma zai dawo da aiki ne a watan Disamba na wannan shekara, a cewar gwamnatin tarayya. Gwamnatin tarayya ta ce wato tsohon matatan tace mai da ke wato a jihar da ke Port Harcourt zai fara aiki ko kuma zai dawo da aiki a watan Disamban wannan shekara. Wannan labari na shafi na 4 na ita jaridar wato a Vanguard. A babban labarin da jaridar Vanguard ta wallafa a yau na cewa wato a 'yan tsagerun a yankin Niger Delta suna cikin wato husuma da junansu kan batun wato kwantiragin gadin wato bututun mai da gwamnatin tarayya ta baiwa Tompolo. Wannan labari na shafi na 5 na ita jaridar wato a Vanguard. A gefe guda kuma a shafi na 10 a jaridar ta wallafa wannan labari da ta rawaito shugaban kasa Muhammadu Buhari na cewa har yanzu ba yana jiran wato rahoton rundunar soji ne dangane da wato hari ko kuma farmaki da aka kai wa ayarin shi Sanata Ifeanyi Uba. Wannan labari na shafi na 10 na ita jaridar wato a Vanguard. Kazalika ga wannan labari dangane da abin da ya shafi wato yajin aikin wato a ƙungiyar malaman jami'o'i na Najeriya wato ASUU kenan, da ita gwamnatin tarayyan take gargaɗi take cewa a yadda ɗalibai ke tare wato tituna ya saba wa ƙa'ido, ya saba wa doka a cewar gwamnatin tarayya. Kuma za ku ga wannan labari ne a shafi na 6 na ita jaridar wato a Vanguard. Labari na ƙarshe da za mu iya duba a cikin jaridar Vanguard har wa yau labari ne da ke cewa dangane da abin da ya shafi rikicin cikin gida na ita jam'iyyar PDP da gwamna Makinde yake cewa fa dole ne Ayu ya yi murabus daga kujeransa na shugabancin ita jam'iyyar PDP na ƙasa. Masu kallonmu, a nan ne muka kawo ƙarshen gabatar da shirin namu na jaridunmu a yau, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu. Sai ku sake kasancewa da mu idan Allah ya kai mu gobe a daidai wannan lokaci. A madadin kowa da kowa wanda suka tabbata cewa wannan shiri ya kammalu kuma ya zo muku a lokacin da ya dace, ni Bashir Musa da na gabatar da shirin ke muku fatan alkhairi da fatan za ku ci gaba da kasancewa da jin daɗin ku tare da shirye-shiryen da tashar Unity TV ke gabatar muku da su.